ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
والنصيحة لكتابه الإيمان به والعمل بما فيه وتحسين تلاوته.
Sai ce wa nasihatu likitabihi, nasiha ga littafin Allah shine Alqur'ani, da Annabi alaihi salam ya ce lillahi wa likitabihi ɗin nan. To menene nasiha ga littafin Allah? Sai malamai suka ce al'imanu bihi, ban gaskiya da shi cewa zancen Allah ne ba wai ba inki, wal amalu bima fihi, da kuma aiki da abin da yake cikinsa. In ya ce a yi to sai a yi, in ya ce a bari sai a bari, in ya iyaka sai a tsaya bakin iyakar. To wannan haka ake masa. Misali, ya yi umarni, wato a taƙaice dai akwai abu guda 10 da ya ɗora musulmi a kullum. Wa abudullah, sai ce wala tushriku bihi shay'a, ɗaya kenan. Sai ce wa bil walidayni ihsana, sai ce wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jambi wa bani sabili wa ma malakat aymanukum. Kullun ne akan mu yake wannan. To aiki da wayannan aiki ne da abin da yake cikin sa. Sai ya ce da mu ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqatumun nisaa fadalliquhunna li'iddatihinna wa asul idda. Ya faɗi yadda ake sakin aure. In an yi kuma sai ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fidda su daga ɗakunansu. Yan saki mace a sake ta ce ta kwashe kayan ta tafi, a'a. Sannan wala ya kharujuna, su kuma kasce suna da gidan iyaye su fita. Ya hana wannan, illa ayya atina bi fahishatin mubayyana. Sai ce wa tilka hududullahi wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. To amala bima fi, ya ce yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayni fa in kunna nisa'an fa usnatayn falahunna sulusa ma tarak in kana wahidatan falahan nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad wa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi as-sudus. To irin wayannan a ce mutum ya canja yi wani abu yanzu ya gamu da matsala a duniya kafin a je lahira. To yana cin imani da shi, in ya yanke ce kaza za a yi to haka za a yi da. Wata sinu tilawatihi, da kuma kyautata karanta shi, kar a dinga karairaya shi, a kyautata karanta shi kowa gwargwadon ikonsa. In wanda zai karanta shi gwargwadon ikonsa a cikin sallah da abubuwa sai iya nasa, wanda kuma zai karanta shi sina'atan wanda za a iya yin gasa da shi, ya shiga ko ina a fita, shi ma sai ya yi nasa, kowa dai gwargwadon ikonsa. Wa takhashu'u indahu, da kuma saduda a gurin Alkur'ani da ake karanta Qur'ani a ga kasa zuciyarka ta karaya, ka saduda,
Ta'azzumu lahu.
Da kuma girmama shi. An ce girmama shi shine mutum in zai yi abu, in zai karanta shi ya tabbatar babu najasa a jikinsa, ko da ban ɗaki ya shiga ya wanke, ko da bawali ne ya wanke, ko da bai yi alola ba. In tilawa ce ba sai ya riƙe ƙur'ani ba sai ya yi alola ba, amma in zai ɗauki mushafi sai da alola. Amma in tilawa ce haka to ya zama babu najasa a jikinsa, babu ita a tufarsa, sannan muhallin da zai zauna ya zama babu najasa a ciki, sannan ba zai miƙe ƙafarsa lokacin da yake karatun ba. To shine girmamawa. Sannan tafahumuhu, da kuma fahimtarsa. In ya kawo misali to ka fahimci me yake nufi. Wa darib lahum masalan masalal hayatid dunya Sai ce kama in anzalnahu minas sama'i faktal bihi nabatul ardi fa asbaha shiman tazruhu riyah. Ce kaga yadda duniya take gaba ɗaya, yanda ake shuka ta fito ta yi kyau ta gumre ta yi baƙiƙir. Idan lokaci kuma wata iska ta kaɗa, duk abin da yake kore sai ga dawo ɗorawa ya gama ce. To haka duniya za ta ƙare. Wani gurin yana cewa hatta idza akazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna aluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laylan aw naharan waja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. To ka lura da wannan da yake kawowa me yake nufi. To wani lokacin sai kawo maka kissar mutane, ya ce inna balaunahu kama balauna ashabal jannati idza qasamu la yasrimunha musbihina wa la yastasnuna. Mahaifinsu yana da gona, in ya zo saukar dabino zai yayi shela, talakawa su taru a cika a yi shimfiɗa a ƙasa, ƙasan dabinan. Duk wanda aka yanko aka jeho ya faɗa kan shimfiɗa nasa, wanda ya tsalle ya fita waje sai a tattara na talakawa ne, ko da ku shine rabin abin. A ce 'ya'yansa ba sa so, suna ganin ubansu yana almubazzaranci, yana rabar musu da dukiya. Ce talakawa kwaci gidanku sai ran da ya mutu. Ran da ya mutu ko da aka suka ce ba za a yi ba, kuma an zo yanke saukar dabino ma ba za a bari talaka isa ne ba, sai aka ce sai cikin dare. To cikin daren aka shirya, aka yi tsare-tsare da za a tafin ma sanda aka dinga ɗaya na fita, fanɗala ko hum ya takhafatuna, ana raɗa kar ku bari a ji, suna fita a hankali a hankali. Amma Ubangiji sai dafa alaiha da'ifun min rabbika hum na'imuna. Ta ne Allah ya share gonar ya halaka ta gaba ɗaya, ka ba taɓa yin ta ba. To wannan in aka karanta shi to ba fa da su ake ba, da mu masu rai ake. Duk ɗan da yi haka haka Allah zai masa, ko ɗan waye. Ya zo ya faɗi abin da yi wa mutanen Annabi Ludu alaihi salam, ya ce ja'alna aliha safila wa amtarna alaihim hijaratan min sijil musawwamatan inda rabbika lil musrifina. Yana faɗa duk al'ummu da ta sai ne mata haka. To shine tafahu, sun ka fahimce shi in ya kawo misali to da mu yake, mu fahimci me yake nufi da wannan, mu zama gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, kar mu bari sai abin ya faɗa kan mu tukunna. To sannan wa tafaqquhu fihi, da ko fahimtar hukunce-hukuncen da suke cikinsa, ka fahimce shi. Misali akwai misali ɗahura, akwai taɗahara. Ubangiji sai ce yas'alunaka anil mahidi. Kalmar mahid kalma ce guda ɗaya amma mai ma'ana uku. In aka ce almahidu ana nufin jinin al'ada. In aka ce almahidu ana nufin mahallin da jinin al'ada yake fitowa. In aka ce almahidu ana nufin lokacin da jini ke fita, daga lokacin da ya fara zuwa lokacin ɗaukewarsa. To kawai sai aka ce sa'alunaka anil mahid. Da Allah ta ce ba da amsa sai ba da uku. Sai ce qul huwa azan. Sai kaga ya ba da ansa akan gundarin jinin, ya ce cuta ce. Sai ce fa atazilun nisa a fil mahidi, ku nesance su, kaga ya faɗi mahallin da yake fita. Sai ce hatta ya ɗahurna, ya faɗi tsawon lokaci daga lokacin da ya fara zuwa ɗaukewarsa. Hatta ya ɗahurna, kaga ɗahura shine ɗuhurin tilƙa'i, tsarkin da mace ba ta da hannu a cikinsa, ba makalukin da yake da shi don sai ya ɗauke da kansa. To sai sun yi wannan. To in ta samu wannan mu'amalata da mijinta ba za ta koma ba. To da tsarkin guda biyu ake so. To sai Allah ya ce fa iza tadahharna, ta samu wancan wanda ba ta da hannu, sai kuma ta yi wanda za ta sa hannu, ita za ta aiwatar da shi da kanta, shi za ta ɗebi ruwa ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. To in an samu haɗuwar biyun to fatu hunna min haisu amarakumullah. In ba ta yi ɗaya, in ba ta wancan bai samu ba, ya ɗauke da kansa, in ta ɗebi ruwa ta je ta yi wanka ta aika aikin baban giwa. Idan kuma wancan ya faru ba ta je ta yi wancan ba, to mijinta ba zai kusance ta ba, sai an haɗu. To so da dole sai an Zauna an fahimci alfazu na Ƙur'ani me yake nufi da kaza saboda aiwatarwa. To irinsa.
والذاب عنه من تأويل الغالين وطعن الملحدين.
Sannan wazabbu anhu, da kuma kare alƙur'ani, a bashi kariya, min ta'awilil galina, daga fassara ta algalina masu wuce gona da iri, wuce gona da iri, sai zo su ta masa fassara irin yadda ransa yake so ta gulatu. To sai ma sai a kare shi. In suka kawo fassare-fassarensu wanda ba haka ƙur'anin yake nufi ba, to sai a yi bayani a warware shi. Waɗanil mulhidina, da kuma suka na masu musu, mulhidai wanda ba su yarda da Allah ba, munkiran mutane wanda ƙur'ani kullum su suke su ga sun soke shi. To dole mutum ya sama yana da ilimi kuma ya ƙoƙarin kare shi ta hanyoyi.
والنصيحة لرسوله.
To kaga akwai wani shi ma da ya zo dinga wani maganganu cewa wai ƙur'ani yana da zuwa da wani lissafe-lissafe wai da ba su da kan gado. Wai da ya zo da gado aka ce koma dai ya ƙara bincike, ko wani irin ilimin mathematics ne da shi ba zai iya warware abin da ƙur'ani ya zo da shi ba. Ya je ba abin da malaman musulunci suka yi na wajen ƙur'ani na ɗaukansa da fidda shi. To irin wannan. To kaga da wanda za su ce ƙur'anin shi kaɗai za su ɗauka, ba za su ɗauki komai ba, to fassarar ba za ta yi ba, kuma aiki da shi ɗin ba zai ba muddar ba a nemo Annabi alaihi salamu ya nuna mana yanda za a yi ba. To gali na sai an warware abinsu. Tsanil mulhidi na su ma haka. To wanda ya zo zai kawo wani abu, to dole sai a kare shi. Yanzu misali, a ka'idar ilimin Larabci, idan aka zo da idafa, ka ce kitabu rajulin, littafin wani mutum, kaga kitabu shine mudafu, rajulin mudafun ilai. To mudafun ilaihi din shi kuma na kira ne, na kira ne, ba sananne ba ne. Amma kana danganta littafin gare shi, kai iktisasin littafin, ba kowane littafi na duniya mana iya wannan ne. Amma in ka ce kitabu Muhammadin, ka yi ta'arifin, saboda Muhammad ma'arifa ne, littafin ma zama ma'arifa. To dama ita idafa ko tufidu taksisa ko tufidu ta'arifa. To amma in ka ɗauko mislu da gairu da nahau ka kwatanta, to ba ta ba da iktisasi, ba ta ba da ta'arifi. In ka ce ra'aitu rajulan mislaka, mislaka, kaga mislu sai ka mudafu na ba zai ba da ba. Ka ce ra'aitu rajulan gairaka, shi ma ba zai ba da fa'ida ba. To da Qur'ani ya zo a Fatiha sai ce gairul maghdubi alaihim, gairul maghdubi alaihim, shikenan. Kaga wanda ya zo sai ya ce oh, Qur'ani ya faɗa, ya kawo jumla da ba ta da fa'ida. Su me maghdubi alaihim ba za ka iya gane su ba, bai ba da fa'ida ta iktisasi ko kuma ta ta'arifi ba. To sai aka ce a'a, ita gairu in ta zo bainar daddai ne to tufidu. In ta zo tsakanin kishiyoyi biyu to ta ba da fa'ida. A ce allazina an'amta alaihim, kaga anni'imatu daban, algadabu daban, wannan kishiyar wannan ce. Siratal ladzina an'amta alaihim sai ce ghairul maghdubi alaihim. Kaga allazina an'ama Allahu alaihim sai kuma allazina gadiba Allahu alaihim. To tunda ta zo tsakanin da ne to tufidu taksisa, shikenan. To dole sai da ilimi zaka ne ƙoƙari ana sai a kare shi.
والنصيحة لرسوله التصديق بنبوته.
To sai ce nasiha kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce wali rasulihi, sai ce at-tasdiqu bi nubuwwatihi, gaskata annabtarsa. Mutum ya gaskata a zuciyarsa ya san annabi ne, ya yarda manzancinsa manzanci ne alaihi salatu wassalam, kuma annabtar tasa ga dukkan mutane da kuma duk aljanu. Shine wato risalatu takalif wanda aka ɗora wa kowa da kowa, kuma kai da ta tashrifi wadda ta hada da mala'iku da dukkan sauran halitta, shi annabinsu ne.
Kuma shine annabin da yake annabin annabawa tun daga kan Adamu alayhi har tashin alkiyama, in dai halittarsa aka yi mutum to annabinsa ne shi. Shi yasa ya ce Adamu wa man dunahu tataliwa'i, tun daga kan Adamu abin da ya yi waninsa to a ƙarƙashin tuta ta suke. Da sai ka ƙudura wannan wa bazar da'ati lahu, da kuma ba da wato biyayya gare shi fi ma amara bihi, cikin abin da ya umarni da shi da kuma abin da ya hani a kansa.
ووجه طاعة له فيما أمر به ونهى عنه. قاله أبو سليمان.
Abu Suleiman shi ya faɗi wannan.
وقال أبو بكر
Sai kuma Abubakarin ya ce wa muwazaratuhu, da kuma ƙarfafarsa da kuma taimakonsa hayyan wa mayyitan, da kuma kare shi yana da rai da kuma kare shi bayan ya bar duniya.
وموازنته ونصرته وحمايته حيا وميتا.
Sai ce wannan shine nasiha ga Annabi alaihi salam, ta ƙarfafa masa gwiwa, a goyi da bayansa, a kuma taimake shi, sannan a ba shi kariya lokacin da yake ala qaidil hayati alaihi salam.
إيه.
Sahabbai haka suka yi, kowanne ya ƙoƙari yake ba da ransa domin Annabi alaihi ya tsira. Lokacin da aka je Uhudu, abu ya karye, Annabi sai fada cikin ramin da Abu Amr Fasik ya gina ya haƙa.
إيه.
Kafirai suka yi wuce, sai Abu Dujana ya zo ya kifa cikinsa kan Annabi, sai baya ya fofofo haka ya tsaya.
إيه.
Duk wanda ya zo da takobi sai zabga masa, duk wanda ya zo da mashi sai buga masa, duk wanda ya zo da sanda sai da ke shi, ma bai motsa ba, saboda in ya kauce duk abin suka zo kan Annabi zai faɗa da saka ya haƙura. Har sauran musulmi suka gane abin da ake ciki, aka zo suka kewaye Abu Dujana ya ɗaga aka Annabi sai ya tashi.
إيه.
Mutum shida suka kewaye shi, sai ya ce da ɗayan, ba da ranka saboda ni, sai fita. Aka yi masa shahada, sai shi na biyun kai ma shi ma ya fita, su shidan kaf sai da duk aka musu shahada. Sannan sabai suka ankara da halin da ake ciki, suka taho suka yi ca a kan gurin, aka kewaye, suka kuma zama yaƙi ba don nasara ake ba, sai dai kawai don ai kowace irin mutuwa kaskoce sai a yi saboda Annabi su ya tsira.
إيه. إيه. إيه.
Ba nan hannun Talha ya kambale, ya kifa kansa, ya sa gwiwoyinsa a ƙasa, ya sa tafin hannunsa ya kamar rago. Annabi su mai taka gadon bayansa, ya samu ya hau kan wani tudu, sai ce kar aujaba Ɗalha, aljanna ta wajaba ga Ɗalha. Sai na Abubakar da aljanna ce Ɗalha ya cinye kowa a ranar Uhud tun da ya kai ga wannan. To sannan suka tsaya, aka je Maharis na cikin kan dutsen Uhud, yana da maharis da yawa, in muka da ruwa ke taruwa, aka ɗebo aka dinga wanke masa alayhi salamu, sai jinin ya ci gaba da zuwa. Ana faɗin mara radiyallahu anha ta mata ɗauko kaba ta ƙona, ta ɗauko toka tana sawa, sai jinin ya tsaya. To shine aka yi wannan, haka suka yi masa kariya alayhi salatu wassalam. To kuma bayan ya bar duniya shi ma akwai wannan kariyar ta addinin nasa, sai an kare shi, sunnarsa sai an kare ta, sai yi ƙoƙarin ɗaukan abin na addinin a shigar da shi gurin mutane, sai yi ƙoƙarin fito da shi filla-filla domin mutane su gane, sai yi ƙoƙarin ba shi kariya idan masu kawo farmaki suna so su kawo farmaki su ɓata shi, shine wa mayyitan.
To. To. Eh. وإحياء سنته بالطلب والذب عنها ونشرها.
Da kuma ya ce wa ihya'u sunnatihi, da kuma raya sunnarsa bi ɗalabi, ta hanyar nema, a fita neman sunna, mutum ya shiga nan ya fita, duk wanda ya san gwanaye ne sun iya to ije ya koya.
To. Eh.
Tunda da sai mutum ya haura kumi ya tafiya kwana 30, 40, 50 don ya je ya samu hadisi guda ɗaya a wajen malamin, ya ji labari, in ya karɓa sai dawo.
Eh.
To tafiya nema, wazzabbu anha, da kuma ba ta kariya, a kare ta in ana neman ɓata ta, wa nashriha, da kuma yaɗa ta, mutum ya yaɗa sunnar Annabi alaihi salatu wassalam.
Eh. والتخلق بأخلاقه الكريمة
Da kuma ɗabi'antuwa da halayensa alaihi salatu wassalam alkarimatu masu girma, da kuma ladubbansa masu kyau, yadda yake tafi da rayuwarsa, mutum ya bi daki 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 har ya ƙoƙari su zama ɗabi'unsa da halayensa.
وآدابه الجميلة. قال أبو إبراهيم إسحاق التجيبي: نصيحة رسول الله صلى الله عليه وسلم التصديق بما جاء به.
Wace Abu Ibrahim Ishaqu Tajibi ya ce nasihatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nasihar manzo Allah mai tsira da mace Allah shine at-tasdiqu bima ja'a bihi, gaskatawa da abin da ya zo da shi, ita samu bi sunnati, da kuma riko da sunnarsa, da kuma yaɗa ta
والائتسام بسنته، نشرها، حب عليها،
alaiha, da kuma kwaɗaitar da mutane akan riko da ita,
ودعوة إلى الله
da kuma kiran mutane zuwa Allah subhanahu wata'ala, da kuma kiran mutane zuwa littafin Allah, da kuma kiran mutane zuwa littafin Allah, wa ilaiha, wato ai addawa, wa ilaiha, da kuma kiran mutane zuwa da'awa, wato kowa ya tashi kiran jama'a zuwa wato da'awa ta Annabi alaihi salam.
وإلى كتابه وإلى رسوله وإليها وإلى العمل بها.
Ita kuma da'awar tasa alaihi salamu ita ce ta ƙunshi kiran wanda ba musulmi ba su zo shiga musulunci, kuma ce ta ƙunshi al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkari. Musulmi su kuma wanda ake musu kenan, abin da mutum na alheri baya yi a kwadaitar da shi ya tashi yi. In an ga yanayin ba daidai ba a kwabe shi ana masa wannan ba mai kyau ba ne, wani yana cikin da'awa. Sannan kuma a ta'allum wa ta'alimu, ka koya ka kuma koyar, wannan shi ma yana daga cikin da'awa ta Annabi alaihi salatu wassalam. Tun akwai wannan jahilci ba zai rufe musulmi ba. Da wanda ka koya to za ka yi aiki da shi kuma za ka koyar da waɗansu. Sai kuma al'ibadatu wa zikiru, ya za ka aiwatar da ibada da kuma yadda ake ambatan Allah. In za ka kwanta bacci, in ka farka, za ka tashi tsaye, za ka zauna, za ka ci abinci, ka gama sha, za ka shiga ban ɗaki, za ka fita daga gida, za ka shiga gida, za ka yi balaguro, shine al'ibadatu wa zikiru. Sai kuma al'ishratu wal mu'amala, yanda ake zama da iyali, yanda ake zama da yan uwa, yanda ake zama da maƙota, yanda ake yin hulɗa. Sai kuma yanda ake hulɗa tsakanin mai mulki da talaka, tsakanin ubangida da yaransa, shine al-da'wa, shine al-mu'amalatu wal ishra. To wannan su ne da'awa ta Annabi alaihi salam. To ana son ka ƙoƙari ka ɗora mutane akan wannan, wa ilal amali biha, da kuma aiki da ita.
وقال أحمد بن محمد: من مفضورات القلوب اعتقاد النصيحة لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
To kala Ahmad bin Muhammad, ya ce Ahmad dan Muhammad ya faɗa, ya ce min mafarudatul qulubi, daga cikin abubuwan da aka farlanta wa zukatan mu'minai, itiqadun nasihati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su kudire yi wa Annabi alaihi nasiha.
إيه.
Kowa sai ya kudura wannan wajibi ne, ka yadda za ka yi wa Annabi alaihi nasiha ta wayannan abun da aka lissafa, ka san sunnarsa, ka gamance da shi, ka gaskata shi, ka yi masa biyayya alaihi salatu wassalamu, ka kare sunnarsa, ka kuma yaɗa ta, ka kuma santa, ka ɗabi'antu da halayensa.
إيه.
To ya ce yana cikin abin da yake wajibi akan zukata na musulmi.
إيه.
To waye wannan shi Ahmad ibn Muhammad din?
إيه.
Shine Ahmad ibn Hanbali.
To.
Yana sane ya faɗa, ba ya fiye faɗan mahaifinsa ba, amma yana sane sai kawo mahaifin Ahmad ibn Hanbal.
To. To. وقال أبو بكر الآجري وغيره:
Jirri wa gairuhu. Abubakar al-Ajurri da waninsa ya ce
النصح له يقتضي نصحين: نصح في حياته ونصحا بعد مماته.
nasiha ga Annabi san ya ce nasiha ga Annabi alaihi tana nufin wato ta zan fi hayatihi, akwai nasiha lokacin da Annabi alaihi yake doron ƙasa, wani san ba da mamatihi, da kuma nasiha bayan ya bar duniya.
ففي حياته نصح أصحابه له بالنصر
Muhammad.
والمحاماة عنه ومعاداة من آداه والسمع والطاعة له وبذل النفوس والأموال دونه.
Yau sai ya ce fafi hayatihi nusu ashabihi, a rayuwarsa shine taimako nasihar da sabansa suka yi masa gare shi, bin nasari, ta hanyar taimakonsa, wal muhammati anhu, da kuma kariya gare shi, wa mu'adati man adahu, da yin gaba da wanda ya gaba da shi, was sam'i wa da'ati lahu, da ji da bi Gare shi duk abin da ya ce su yi za su ji kuma za su bi. Wa bazalin nufusi, da kuma ba da rai, wala amwali, da dukiya, dunahu, saboda kare annabi alaihi, kuma hakan suka yi wannan alaihi.
كما قال الله تعالى رجال
Sadaqu ma ahadullah alaihi, kamar yadda Allah ya faɗa. Sun ce aya ta sauka ne akan abin nan na Turbin Malik. Hasa shi bai je Badar ba, bai san yaƙi za a yi ba, an ɗauka za a je a tare ayari ne, sai abu ya juye aka ce yaƙi za a yi, ba dama a dawo gida kuma a yi shiri. Haka suka haƙura suka tafi. To sai ya ce in Allah ya ƙaddara annabi alaihi zai sake aron gama da kafirai, ran nan Allah zai nuna mutane su ga me zan yi. To fa shine da Uhudu ta zo, abu ya rikice, abu ya ɓaci. Annabi alaihi ya ce aljannatu inni la ajidu rihaha min wara'i Uhud, a bayan dutsen nan ga ƙanshin aljanna. Ya sa da ɗan Ubadata ya ji, sai ce wannan abun yana da tsauri. Shi Nadir bin Malik yana jin wannan ya ce buƙata ta ta zo. Dabino ne a ne, sai ce zan tsaya ƙara cinyewa, sai shiga tsakiyar abokan gaba yi ake, ya ce sai Allah nuna zan ake da aka yi masa kwatsa-kwatsa kwatsa-kwatsa, aka rugurguje shi kamar da ake kwankwatsa ƙashi, haka aka yi masa. Da kyar yar uwarsa ta iya gane shi ta wani ɗan yatsansa guda ɗaya. To shine sai Allah ce aka yi wannan. Sannan su Mus'ab ɗan Umair, tuce take kannan sa radiyallahu anhu, aka sare kafaɗarsa, aka sare ya riƙe da wannan, aka sare kafaɗa ya riƙe da wannan, aka sare ta, ya ƙoƙari sai kiho. To shine tuta bala dan tuta annabi alaihi ta zuwa ƙasa, sai mala'ika ya ɗauke ta. Annabi alaihi sai ce taqaddam ya Mus'ab, sai ce lastu bi Mus'ab. To shi Mus'ab ya tafi, to sai ya tafi ya yi shahada. To haka suka yi wannan ranar. To sai Allah ce minal mu'minina rijalun sadaqu amma ahadullah alai. A cikin mu'minai akwai mazaje sun gaskata wa Allah alƙawarin da suka masa. Minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir. A cikinsa akwai wanda ya game da alburinsa, wato ransa ya fita, a cikin da kuma yake jira. Wani bai ya zo zai wa Ƙur'ani takakka, ko akwai wani wanda yake neman mutuwa, ya zo zai wannan tambayar, sai ya ji wani sahabi ya shigo ya ce Rasulullah, ina ake jin alamun mutuwa a tura mutum? Sai ce ya shi ke na magana ta kare. A shi haka suke. Ya ce ina ake jin akwai mutuwa to a tura mu. Man qada na habahu minhum man yantazir. Allah ya ce ma baddalu tabdila. Annabi da kansa da zai ku zo ku ziyarce shi, na shaida wa'annan shahidai ne. Amin. Shi yasa duk wanda ya je nan yana shuhada Uhudin suke, akan ce tafi da kyakkyawan niyya. Wanda duk ije da wata manufa idan ya addu'a ko zai cuci wani, to shi zai fara cutuwa, saboda abin da suka yi wa Allah a nan, Allah ya yarda da abin. Duk wanda ije da wata nufaka, Allah ba zai bar shi a gurin sai maganinsa. Shi yasa wanda suka goge suka fahimta, unguwannin da suke kewaye da Uhud ɗin nan tafi ko ina mahaukata, tafi ko ina mahaukata. Ƙwarai in ka je yanzu za ka yi ta jin hauragiya da daddare cikin unguwannin, don mun je da kowai za ka ana ta ƙololo. Akwai ƙaton asibiti kusan shine na biyu a duniya na mahaukata a nan nahiyar. Saboda mafi yawa sakandanta mutumin zamani yake ƙasar akwai kuɗi, akwai abinci, akwai lantarki, akwai wane ne, to sai suka ɗauki addinin a wasa. Sai ga mutum yana ƙasar baya sallah, baya kula da shan addini, kuma a kewaye. To Ubangiji shi ko ba zai yadda da makotaka da wayannan yanda suka yi wa Allah wani ya zo kusa da su ya dinga irin wannan ba. Akwai wanda ya gaya min ya samu wani yarsa ta dinga hauka, duk likitan duniya banda a gani ba, sai kiransa ya ce dan uwansa ne mutumin Madina, sai ce kana son yarka ta warke, kana son yanka zana lafiya, tashi daga nan ka koma wata nahiyar. Suna tashi ba magani ta warke. Ce saboda ya ce saboda wayannan da gaske suka yi wa Allah, sadaqu ma ahadullah alai, wanda duk ya zauna kusa da su zai wa Allah takakka, Allah ba zai bari ya makotaka da su ya gurɓata abin da suka yi ba.
وقال وينصرون الله ورسوله.
Kuma wani gurin Allah ce wa yansuruna Allah wa rasula, suna taimakon addinin Allah, suna taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
الآية.
Alhamdulillah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام.
Allah ya saka da alheri. Karatun jiya akwai wani bawan Allah da yake tambaya dangane da itikaji da aka faɗa cewa a yi imani da Allah Subhanahu wa ta'ala, a yarda da dukkanin hukuncin da ya ɗora wa ɗan adam. Ce to yanzu zamani ya kai idan za a yi aure sai an je an duba, ce tauraro kaza ko a ce ma'i ko nari da sauransu. Ya ce to wannan ya warware imani gaba ɗaya ko ya zama dai an yi ne?
Ta yi sannan ma Nura ya magana a kan sai na Abubakar radiyallahu anhu da ya ce shi na tsoron ya bar sunnar Annabi alaihi ya halaka. Ai barin sunnar Annabi ce wannan alaihi salam. Ba inda Annabi alaihi ya zo ya ce a je gurin dan duba ya duba wani abu ne ita ka san daga maganar hayula ne yayi. Ya hayuli. Magana ce ta hayuli tunda turanci cikin shi hayal da kuma al'uqulul ashara shine 10 intelligence. Akan wayannan ne din daga su ne aka samu kuma wato al'anasirul arba'a. Al'anasirul arba'a shine annaru wal ma'u wal hawa'u wal ardu. To da ita suke ta irin wayannan abubuwan baya ciki. Abinda aka ce kai sallah raka'a biyu ka bawa Allah, ka roƙe shi shike ce sunnar Annabi alaihi salam. Ma wace je a duba masa, kowa ya ce in zai ta tafiya a duba an ga ta taka ƙasa a ga wai dindune tana burtso da ƙasa baya shikenan tana mai da arziki baya ba zai aura ba. Wace tana da ƙashin mundiriki shikenan ba zai aure ta ba. To dai irin wa'annan baya cikin suna Annabi, sai sa muka shiga wahala a yanzu. Ba daidai ba ne wa'annan. Komai wurin Allah ake komawa. In ka lura Annabi alaihi salatu wassalamu Allah na mana da samu da rashi da a fuskance ka ko a baka baya duk wurin Allah zaka koma. Sai ce iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kaga shiga ake ta yi, amma me aka ce? Sai ce da shi fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfirhu. Ko ma gurin sa dai nasara daga gurin shi ya bayar. Sai je can suratul Tauba sai ce fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil. In aka yi tawaye aka kibi koma dai gurin sa. Shi ba fa abin da zaka yi ban da shi. La manja wa la malja minhu illa ilai. Shikenan. Akwai ranar da limamin Quba yana yin karatu akan hajjin Annabi alaihi salam, yanda Annabi aikin haji. Sai ya zo inda aka je Zulhulaifa ana yin wato niyya ta aikin ta umra da aikin haji. To wani ya zo da ɗan ɗan uwansa ya yi niyyar hajjin, sai ɗan ɗan uwan ya zo ta murya tana cewa la labbaika wa la sa'adaika amruka mardudun ilaika. Ba a karɓa ba kuma ba a maraba da kai, duk abinka an watsar maka. Sai zo ya same shi ya ce bafana, ka ji wata magana? Ya ce mece ce? Na ji wata murya tana cewa ba a maraba da kai. Sai ce yau ka ji ni shekara 40 kenan ina jin wannan. Allah ba ni da musayarsa, shi sa dole na bi shi. Shi ne imani. Mutumin yau shi sa na ce da Shata da yake yabon wani yake ce masa mai Allah ɗaya. Ba fa ƙaramar ababa ce sai ka tara miliyan ba mai Allah ɗaya. Kowa yana da nasa Allah da ya riƙe kishiyar Allah. Ba ruwan Ubangiji kuma. Shi sa ya ce da mu man kana yarju liqa rabbi, wanda duk yake son haɗuwa da Allah lafiya, fal ya amal amalan salihan. In kai aiki na gari bai isa ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Sikna sannan mutum zai tsira. Buraka waccan hanyar ba mai bullewa ba ce, ba daidai ba ce.
Abubuwa ne da aka zo ake ta yin su, da kuma dafi da ya taho da ƙasashen Turai ya shiga ƙasar Larabawa, ya shigo mu nan a hankali a hankali a hankali. Yanzu ana aure, ana so a yi aure, ana da kaza, sai a yara sai je sun auna jini, wai an ce jinin wannan kaza da jinin wannan kaza, shi kenan. Shi kenan suna son juna sai dai su haƙura. In iyaye ne suke son a haɗa wani zumunci ko wata iri a samu na wani alheri, shi kenan sai a haƙura, saboda wancan abin da ihtimal ne, ba dole ba ne duk abin da ya faru sai da izinin Allah. Amma yanzu akan wannan ake tafiya, abubuwa sun rikice mana. Sannan iyayenmu da sun zauna lafiya, an suka samu juna biyu har su haihu. Yanzu ko sai a ce sai an gaya mata lokacin da ake tsammanin za ta haihu, yana wucewa sai ta tada hankali. To shi kuda ma annaba sai ya gaya mana, inna laha farada fara'ida fala tudayyi'uha. Allah ya faranta walai kar ku tozarta su, wa hadda hududa, ya iyakance iyakoki, fala ta'taduha, kada ku tsallake su, wa harrama ashiya'a, ya haramta abuwa, fala tantahi kuwa, kar ku keta alfarma abin da ya haramta. Sannan wasakata an ashiya'a, wasu abin su yi shiru, rahmatan lakum min ghairi nisyan, dan jin an ku ba manta wayi ba, fala tabahasu anha, kar ku binciko.
Inna lillahi.
Da sai a samu ciki an yadda dai ana wata 9 a haihu, wani ma ya zama shekara zai yi duk ba komai.
Eh.
To tunda aka bincika din, to ya shiga, an shiga wahala kuma. An shiga wahala. Shi da ya faɗa ba shi da tabbas, wanda aka faɗa ba kuma suka yadda daidai ne, shi ko bai ce musu to wala haka za ta haihu, shi ma da ya faɗa bai ce haka za ta haihu ba, ana tsammani.
Eh. Eh.
Shi ne ake kira EDD ko?
Eh.
Me kenan?
Eh, abun nan.
Expected day of delivery shi ne kawai.
Eh, expected delivery.
Zato ake, amma sai suka ɗauka gaske.
Eh. Shi ne, eh.
To don haka idan mun jefa kanmu a cikin abubuwa daban-daban. Allah ya saka wa Malik Babikir, Professor Malik Babikir da alheri, shi psychiatrist ne, kuma ya riƙe shugabancin ƙungiyar psychiatry ta duniya gaba ɗaya. To wannan littafin da ya rubuta, The Dilemma of Muslim Psychologist, abinda isa ya rubuta littafin akan juhur dabbin da Annabi alaihi faɗa ce, la tatabba'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in law dakhalu juhra dabbin la dakhaltum. Akan sa'i dukkan ilimai da fannoni da ake tafiya a zamani yayi su, ya ware inda duk masu su shiga ramin dawa. Domin duk wanda ya shiga wannan ramin dawa gobe kiyama sai an kore shi daga tafkin Annabi alaihi, ba za a bar shi isha ba. Muna cikin haɗari yanzu sosai. Ya yi aiki mai kyau a wannan littafin, ya taimaki musulmi saboda fanninsa ne, ya ƙware, ya riƙe abin na duniya gaba ɗaya ma, kuma musulmi ne shi. Saboda haka irin wannan abubuwan dole musulmi su kiyaye. Duk dai abin da ake dai kar abu bai wuce dai duniya ba, ita ce kaɗai ake wa, ita ko ana mutuwa shi kenan. Amma Ubangiji ya ga mana, Allah ya ji kan wazirin Kano Shehu Gidado. A cikin Sha'aban an zo taro na limamai wata shekara, mun tara sa SAS, sai aka ce ana jin akwai wata kwata gwangwama da ƙasar Amerika da Rasha suke so za su yi wa ƙasar nan. Da aka zo aka tara limamai ana bayani, aka ce to ga wata fitina ta taso, limamai su sani a tashi tsare a addu'a. Sai wazirin Kano da izo sai ce ni fa ba malami ba ne, amma nasiha zan yi, ina gaya mana da ni kaina da limamai da duk mutan ƙasar nan da musulmi, Rasha da Amerika ba abun tsoro ba ne, ba ko matsalar mu bace. Yace matsalar mu, Ubangiji ya ce da mu la taghurran ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Ce wannan ita ce matsalar mu. In ba mu bi wannan ba to ina muke matsala, amma muka bi shi kenan. Tun da ya gaya mana ya ce inna wa'adallahi haqqun, haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, lallai lallai kada rayuwar nan ta duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, mai ruɗi iblis kar ya ruɗe ku. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, haƙiƙa iblis muƙiyinku ne, ku riƙe shi muƙi. Inna ma yad'u hizbahu li yakunu min ashabis sa'ir, yana kiran jama'arsa dan su zama yan wuta. Yace ita ce matsalar musulmi gaba ɗaya a duniya, In bin wannan ita ce matsato, ita in ake bikin bi. Duniya ce take mutane su ga ita ko ba ta isa komai ba. Da Allah ya sa kimar duniya ta kai fuka-fukin sauro guda ɗaya, to da kafiri Allah bai bashi makwarwarwa ɗaya ba, ba zai bashi ba. Amma tun daga ana ba wa mutane komai a safanta ma, to ba ta da kimar fuka-fukin sauro. To abinda bai kai fuka-fukin sauro ba, ka yadda ka kan tafi da lahirarka saboda shi mutum ya cutu. Allah ya aiko annabi sai ga mana gaskiya kuma yayi. A hajjin bankwana ya faɗa ya ce ala hal ballagtu, shin na isar da saƙo? Sabai suka ce na'am, nasihata wa ballagta, kayi nasiha bisa nasiha ka gabatar ba daga ganiya ba. Sai annabi alaihi ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida sun yadda abin da ka aiko ni na isar. Ya dinga faɗa ka dinda zai faƙara sai ya tsaya wannan. To ya fita. Ba abin da bai gaya mana ba suna alheri, ba abin da bai gaya mana ba na shari ya kona mana mu guje shi. Tunda ka kai lalacewa ta kai matsayin da mutum yana da mace ya aure ta, ta haifar masa ‘ya'ya ya kai 10, amma wani ɗan tsubbu ɗan tsatsiba wai in ya ga ya fara ɗan tangarɗa a ciniki, in ya je gurin sai ya ce faɗin sunanka, faɗin sunan mai ɗaki, cewa kai nari ita ma iyo shi arziki zai tafi. Shi kenan wai kuma sai yadda zai zo ta yi abinci ce ta yi yayi yaji da yawa, ta sa gishiri da yawa, bai dahu ba, yana na kuren gedo, yana neman wata gaba da zai so kore ta. Wai duk 'ya'yan nan ba arziki ba ne, wanda babu inda ake sai da ɗa, babu. Kuma Allah zai ba shi miliyan cika teku cikin jakara 7, in bai ba shi ɗa ba shi kenan aikin banza ne, ba zai iya samu ba da dai kuɗi sai kyauta ta Allah. Amma sai raina wannan, wai ba mata arziki ba ce, wai arziki wani abu ne daban na shirman mutane. Amin. Mutane wato mun shiga dai cikin wani fagamniya gaba ɗaya. Shi sa an ka koma gefe ɗaya ka kalli duniya za ga kowa kamar dai an taho ne guri a hargitse, wani daga gabar, wani yamma, wani kudu, ko arewa, a to a haɗu a ci karo ko a duk goshin wani abu a faɗi dabar a sake tashi, ba mai faɗamar dalilin ma me isa ake gudun. Na yi karo da wannan na faɗi ya faɗi mun tashi ba mai bincike, haka muka dawo. Da ka kalle mu ba mu nutsuwa, saboda an riga an bar tushen nutsuwar. Abinda Allah ya aiko annabi alaihi shine mafitar mu, kuma rahmatan ne lil alamin. Kana barin wannan to fa ka cire rahamar da aka aiko shi, ba za ta taba ka ba, ba ta taba ka ba. Eh, tun da kansa ya cire. Daman abu ne guda ɗaya, dukkanin mu a teku muke, tana ta tambal tambal tambal, sai ya ɗauko life jacket izubu, wanda ya kama tsiro ya kama ruwansa. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Wannan kuma dangane da karatun yau, an yi magana akan nasiha ga Annabi alaihi salatu wassalam, sannan aka yi maganar yaɗa sunna, saninta da kuma yaɗa ta. To ilimin hadisi kenan za a karanta a yaɗa shi ko sunna da ilimin hadisi daban?
To ai haka ne, to ai sai mutum ya koma karatun. Akwai sunna ƙauliya, akwai fi'iliya, akwai taƙaririya. To duk gaba ɗaya mutum zai zo koya, ya san yanda ake san ilimin hadisin da sauransu da ya bi, shi kenan. In yi wannan ya samu. Eh. Ka san abin da ake tsoro, ka san Iblis sharrinsa yawa ne da shi. Iblis ya fi zuwa gurin masu zuwa makaranta ai. In suka zo makaranta gurin tsira ne, to sai ƙoƙari ya yanke tsakaninsu da makaranta, sai a jiki kawai. A jiki suna tare da makaranta ma zukatansu ba sa tare da karatun da ake yi. Ya gama da sun kiyama ta zo ba su da komai. To haɗarinsa kenan. To shi ma koyan sunna, idan ka zo za ka koyi sunna ta annabi sai da sanin hadisai da sauransu. To abu na farko da za ka fara yi shine takhalluqu bi akhlaqi sallallahu alaihi wasallam, sufantuwa da halayensa. Farko mai ilimin hadisi a same shi yafi kowa sauƙin kai, saboda annabi yafi kowa sauƙin kai. Sannan a same shi da lumana, sannan a same shi da kyakkyawan zato. Ba in an zo da siffa 10 marasa kyau, ɗaya mai kyau ba ya watsar da ƙwaya ɗayan ya ɗauki taran marasa kyau, ba mai sunna ba ne wannan. Kowace irin kururuwa ko zai baya lumana a cikin harkokinsa, to ba shi da sunna. Ko karanta ta ike ya zama ɗan dako.
Dole wanda zai karanta sunna sai ya siffanta da halayen Annabi alaihi salam. Sannan abu izo baya uzuri, ba sunna tare da shi. Annabi sai duk abin da izo aka zo da shi sai ya tambayi hanzarin ka tukun. In ka faɗi hanzarin, sannan kuma in ka faɗa sai karɓi uzurinka. Sannan gaggawa da an ga abu ba a gama tantance shi mutum ya far masa, shi ma babu sunna. Annabi sun baya san wannan, ya kuma nuna mana da Ashajju ba ne Abdulqais izo suka shigo Madina, sai ce inna fika khasalatayn yuhibbuhum Allah, kana bi uku da bi Allah yana so. Sai ce alhilmu wal anat, kana da san hali, abu ya taso na za a fusata ka sai ka haɗe, sannan kana bin abu sannu sannu ba gaggawa kake ba har sai ka kai ga natija, ka bincika abu ka sani. Sai ce yannan daga gani ne ko daga Allah? Ce daga Allah ne. Sai ce to na gode Allah da ya zaɓe ni da siffan ba tare da na sani ba. To dole an mutum zai karanta suna sai ya fara ƙoƙarin akan kansa tukun, ta zauna a kansa. Duk wanda ya gan shi ya ga ɗabi'un Annabi alaihi salam, mai son mai haƙuri, mai bin abu sannu sannu, mai bincike ba tare da abu ya zo kawai ba bincike ya zartar da abu a kansa ba, sannan mai lumana, mai lumana, sannan mai kyakkyawa, zama kamar malam buɗa mana littafi. Shi baya bin komai sai fulawa mai ƙanshi. Kar mutum zama kuda, yana bin suna yana zama kuda, duk inda miyagun ɗabi'u ke su yake hangowa. To ba a buƙatar wannan, sai mutum ya fara wannan tukun, sannan ya ci gaba da yin wannan, sai ya kira mutane, ɗabi'unsa kansu za su dinga gayyato jama'a. Ko ba zai zama in ya faɗi magana ban ya ba da baya ba a ce gashi nan ƙaulin bila amali, abin da yake faɗa ba daidai yake ba, shi yake aikata, ba a san wannan. Eh, shine amin.
Allah ya gafarta malam.
Bismillah.
Allah ya ƙara malam lafiya.
Amin.
Ni bara nake a wurin Allah. Allah Ubangiji ya baiwa malam dama ya tahqiqin littafin nan saboda daraja da alfarma da Allah ya yi masa. In Allah ya taimaki ma, in Allah ya taimaki.